Jama'a, barkanmu da wannan lokaci daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Dubun dubatan bakin haure 'yan Afirka a Saudiya suna fuskantar ɗauri ko kuma kora daga ƙasar yayin da wa'adin da aka basu na su can ya cika. Za mu ji ta bakin wasu da suka koma Ethiopia. A Zimbabwe ana ci gaba da aurar da 'yan matan da shekarunsu ba su kai ba, duk da cewa doka ta haramta yin hakan. Za mu kuma je Kenya, inda masu motocin safa ke ta gogayya wajen ƙawata motocin da zane-zane. A Saudiya, dubun dubata bakin haure suna fuskantar kora da kuma ɗauri yayin da a yau wa'adin da aka basu na su bar ƙasar ya cika. 'Yan Ethiopia suna daga cikin gungun leburori mafi yawa da ke aiki a bayan fage a Saudiyar. A yanzu da yawa sun koma Ethiopia suna ƙoƙarin sake sabuwar rayuwa a can. Gade Ibrahim Mijinyawa da ƙarin bayani.
Wannan shine irin yanayin da ake gani kulli yaumin a filin jirgin saman babban birnin Addis Ababa 'yan watannin da suka gabata. Ɗaruruwan 'yan Ethiopia ne da suka koma gida daga Saudi Arabia, inda suke rayuwa da kuma aiki ba bisa doka ba. Waɗannan da wani ɓangare ne na akalla 'yan ƙasar Ethiopian 400,000 waɗanda hukumomi suka yi imanin cewa suna aiki ba tare da takardu ba, a matsayin masu aikace-aikacen cikin gida ko kuma a ɓangaren sufuri da kuma masana'antu a Saudiyyan. Nur Ahmed mai shekaru 20 ta shafe shekaru 5 a Saudiyyan.
Ni 'yar aikin gida ce a Saudiya, amma fa rayuwata tana da wuya, ba ni da wani 'yancin walwala.
A watan Maris na wannan shekarar Saudi Arabia ta sanar da wani gangami na duk ƙasa na koran ma'aikatan da ke aiki a ƙasar ba bisa doka ba. Shirin na haƙon mutane fiye da miliyan 1 waɗanda ta ce ba su da takardun zama. Ya zuwa yanzu dai rabin mutanen da ake haƙo sun bar ƙasar Saudiyyan. Sannan ƙasashe irin su Ghana da Kenya da Ethiopia na taimakawa 'yan ƙasashensu su bar ƙasar, saboda fargabar abin da ya auku shekaru ukun da suka gabata a lokacin da hukumomin Saudiya suka yi artabu da mutanen da ke aiki ba bisa ka'ida ba, yayin da suke ƙoƙarin tisa ƙiyarsu zuwa gida. Wannan damuwar ce ga 'yan ƙasar ta ya sa gwamnatin Ethiopian ta yi alkawarin baiwa waɗanda suka dawo bashi domin soma sana'o'i.
We are really
Damu matuƙa game da abin da zai faru bayan ƙarshen wannan tayin afuwa da aka yi musu, saboda mun san cewa gwamnatin Saudiya da gaske take kan matakin da take son ɗauka a kansu, kuma ba ma son 'yan ƙasar mu su fuskanci ɗauri ko wata wahala.
Ethiopia dai yana fama da matsalar rashin aikin yi wacce ta janyo mummunar zanga-zanga a shekaru 2n da suka gabata. Za dai a sa ido a gani ko waɗannan tabbaci da hukumomi suke bayarwa za su ja hankalin mutane su koma ƙasarsu ta haihuwa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan halin da bakin haure ke ciki a Saudiyar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A shekarar da ta wuce, kotun tsarin mulkin Zimbabwe ta yanke hukuncin hana yi wa ƙananan yara aure. To amma duk da haka ƙwararru sun kiyasta cewa kashi 34 cikin 100 na 'yan matan za su shiga ɗakin mijin kamun su cika shekara 18. To ko me yasa ake bijirewa wannan dokar? Ga dai rahoton Habibu Adamu.
Ta yi yarinta ƙwarai a nuna ta a kamara. To amma tuni mata aure ce kuma uwa. Ta samu juna biyu sannan ta yi aure a shekara 15. Ta ce an yaudare ta da soyayya saboda tana buƙatar kuɗi.
Wani mutum ne ya ce min zai iya bani kuɗi ta yadda zan sai abinci mai kyau irin wanda ƙawayena na makaranta ke da shi. Daga nan sai muka kwanta tare, na samu ciki. Babu abin da zan iya yi illa na aure shi.
Idonta cike yake da ƙwalla yayin da take faɗar cewa aurenta ba shi da armashi.
Ina son komawa makaranta, to amma mijina ya ce na makaro. Ina jin yana tsoron cewa zan bar shi idan na samu ilimi mai inganci.
A kusa an tashi makaranta a ranar. Malamai sun ce riƙe 'yan mata a makaranta na cike da ƙalubale, musamman ma bayan makarantar firamare saboda ba makarantar sakandare a yankin.
Most of our children.
Galibin yaranmu ba sa iya samun kuɗin makaranta a birane, za su kuma ƙarashe ne a gidajensu. Na kuma tabbata cewa bayan kammala takardar ilimi mai daraja ta bakwai za su ƙarashe ne a auren wuri.
Ana aurar da 'yan mata akan 'yan kuɗi kaɗan domin ɗauke iyaye nauyin kula da su ko kuma don biyan bashi. Wani hukunci mai muhimmanci a bara ya haramta auren 'yan mata ƙasa da shekara 18. Hukuncin ya zo a makare ga waɗannan 'yan matan da suka zamanto amare tun suna ƙanana. A wannan shiri na ƙungiyar bayar da kariya ga ƙananan yara ta Plan International mai burin samar da kariya ga 'yan mata, an ba su zaɓi. Za su iya bayyana matsalolinsu, su samu horo akan ayyukan da za su samu kuɗin shiga.
Ƙungiyar ta Plan International ta ce ko da yake hukuncin kotun bai rage yawan auren wuri da yawa ba, ya ƙara sa ana kai rahoton auren da baya kan ƙa'ida ga hukumomi. Wani abin da ke nuni da matakan farko na kawo ƙarshen auren wuri.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Manyan shugabanni biyu masu adawa da juna a Libya sun cimma yarjejeniyar kawo zaman lafiya a ƙasar. Bayan tattaunawar da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya shirya, Fayez al-Sarraj, shugaban gwamnati mai goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya, da Khalifa Haftar mai jagorancin rundunar LNA a gabacin ƙasar sun amince bisa sharaɗi su dakatar da buɗe wuta a karan farko. Majalisar Musulunci da ke kula da masallacin Al-Aqsa a birnin Kudus ta yi kira ga Falasɗinawa da su ci gaba da ƙauracewa wurin ibadar, duk da cewa a yanzu hukumomin Isra'ila sun cire na'urorin gano ko mutum na ɗauke da makami waɗanda suka sa saboda dalilan tsaro, waɗanda kuma suka janyo takaddama. A Mali, wani hitaccen ɗan gwagwarmaya kuma mai rubuce-rubuce a intanet ya sha daga wani yunkurin da ake jin na neman hallaka shi ne. Wani ɗan bindiga ne ya harbi Madukante a ƙirji. Ya yi suna wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a Malin, kuma ya shiga zanga-zanga kwanan nan ta yin adawa da shirya ƙuri'ar raba gardama kan tsarin mulkin ƙasar. Ta bar kuma mu je Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. A duk lungun da ka shiga za ka ga motocin safa da ake kira matatu an yi musu zane iri-iri, ga kuma sauti na tashi. Kamfanoni da yawa na amfani da irin waɗannan motocin wajen tallata hajarsu, kamar da yadda za ku gani a wannan rahoton na Raliya Zubairu.
Matatus su ne motocin bas-bas masu sauri da ƙarko, masu kwalliya. Masu kamfanonin tallace-tallace na amfani da irin waɗannan motocin bas-bas ɗin.
Tria Group started out purely focused on bus.
Mun soma ne da gwaji tare da mai da hankali kawai akan amfani da bas wajen isar da saƙo. Amma a yau muna ɗaya daga cikin kamfanonin yaɗa labarai waɗanda ke gudanar da harkokinsu ba a cikin gida ba mafi girma. Za mu nuna muku yadda muka soma tare da mai da hankali kawai akan motocin bas-bas. Kuma a yanzu muna yin komai har ma da kan jiragen sama. Duk inda ka je za ka gamu da tsaiko a kan titi tare da irin waɗannan bas-bas ɗin. Da zarar ka yi gaba kuma za ku matsa ne tare da su.
I used to cut magazines. Yeah.
Nakan yanka takardun tallace-tallacen, sannan na manna su a jikin tagogin bas-bas ɗin, sai kuma na yi musu feshi na fenti, kuma hakan yana baiwa masu bas-bas ɗin sha'awa. Zanen da za a yi ya danganta akan kwastomomin. Muna zama tare da su, mu tattauna abin da suke so. Tana iya kasancewa tawagar ƙwallon ƙafa ce, ko kuma wani mawaƙi ne, ko kuma mai zane-zane. Haka yake.
Akan ɗauki makonni 2 kafin a kammala aikin bas guda.
To madalla, idan kuma muka shiga ɓangaren wasanni, an yi wa mai tsaron bayan Manchester United Eric Bailly haramcin buga wasanni uku sakamakon jan katin da aka bashi a zagayen kusa da na ƙarshe na kofin Europa. Bayi ɗin bai buga wasan ƙarshe da suka yi da Ajax ba, wanda manyan ta lashe da ci 2-0. A shirye-shiryen shiga kakar wasannin bana kuma, Bayern Munich ta lashe Chelsea mai riƙe da kofin Premier League da ci 3-2. Alvaro Morata ya shiga fage bayan hutun rabin lokaci. Shi kuma Kennedy na Chelsea an kora shi gida ne saboda ya wallafa wasu kalaman da basu dace ba a shafukan sada zumunta. Dan wasan ƙwallon Togo Jene Dakonam Ortega ya sa hannu kan kwantaragin shekara 4 da kulob ɗin Getafe na La Liga Spain. Shekarun Jene 25, zai koma Getafe daga kulob ɗin St. Truidens na Belgium a matsayin ɗan wasan baya. A 2012 ne ya soma bugawa ƙasarsa Togo ƙwallo, kuma kawo yanzu ya taka mata leda fiye da sau 30. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shahinmu na intanet, wato bbchausa.com. To amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.